Hello everyone, jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da zuwa shafinmu na YouTube na ACT TV Africa. So a cikin wannan bidiyon, insha Allah zan nuna muku yadda za ku yi completing KYC ɗinku na wannan Multiverse ɗin, Multiverse wallet da suka kawo mana. So idan ba ku manta ba, Dr. X sun kawo mana KYC na farko shine face verification. So wanda idan ka kammala shi za a sa maka wannan green ticket ɗin. So yanzu kuma KYC na biyu shine wanda za mu yi downloading wannan application ɗin, sannan mu yi connecting ɗin shi da shi Dr. X ɗinmu insha Allah. So abin da nake so da kai shine kawai ka biyo mutum daga farkon bidiyon nan har ƙarshe domin sanin duk yadda za ka yi wannan. So ɗan uwa, idan wannan shine farkon zuwanka cikin wannan YouTube channel mai albarka na ACT TV Africa, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all da sannan ka ɗora bidiyo a sanar da kai. So abin da za mu yi na farko shine mu tafi Play Store mu je mu yi downloading shi wannan application ɗin na Multiverse ɗin. So idan ka zo Google Play Store ɗinka, so za ka zo ka rubuta shi kamar haka, za ka rubuta Multiverse X. So za ka rubuta kamar haka, za ka ga ya fito maka Multiverse X wallet, sai ka zo ka taɓa. So idan ka zo ka taɓa, za ka ga gata nan gurin, wannan shine logon ɗinta. So sai ka zo ka taɓa shi kamar haka. So asalin sunanta za ku ga X Portal Crypto DeFi Wallet. So amma kowace rubutun ka rubuta lafiya lau za su nuna maka ita. Sai ka zo sai ka yi installing ɗinta. Bayan ta nuna ma open ɗin nan, sai ka zo ka taɓa ta. So idan ka zo ka taɓa ta, za ka jira ta buɗe maka kamar haka. Idan ta buɗe maka, za ta tambaye ka shin kana so ka yi importing wallet ne ko kuwa kana son ka yi creating sabon wallet. So mu tunda ba importing wallet za mu yi ba, sabon wallet za mu ƙirƙira, sai mu zo mu taɓa create a wallet ɗin nan. So bayan ka taɓa a nan, za su tambaye ka ka ƙara taɓa nan gurin. So bayan ka taɓa nan, za su buƙaci ka sa password ɗinka, sai ka zo ka sa. Misali tunda na gwaji ne, za mu sa 123. So 123 sun ce is too risk. So ka sauya, bari mu sa 2211, 2211. So ka ga har shawara ma suke baka. So nan suna tambayar mu mu sa thumbprint ɗinmu. So za mu yi skipping kawai. So nan sai mu ce enter. So bayan ta buɗe maka haka, to baka gama ba, akwai yiwuwar abin da za ka yi. Abin da za ka yi shine sai ka dawo ka taɓa nan gurin. So idan ka taɓa, za ka zo ka taɓa nan. So bayan ka taɓa nan, sai ka zo ka ce backup ɗin nan. So bayan ka ce backup, to wannan shine private key ɗin da suka baka. To ka tabbatar da ka rubuta shi a paper. Idan ka rubuta shi a paper, ka tabbatar ka rubuta shi correct, ko kuma ka samu wata waya ka ɗau hoton shi don ba su yadda a yi screenshot. Sai ka zo ka taɓa nan gurin. So idan ka zo ka taɓa nan gurin kamar haka, so a nan wannan passphrase ɗin da ka rubuta za su tambaye ka tun daga na ɗaya har zuwa na 24 nan. So sai ka kalli na faifai, sai ka taɓa shi a nan. Sai ka kalli na wanda yake a paper, sai ka taɓa shi a nan. So wannan kenan. So bayan ka yi wannan ka gama, shi kenan, sai ka dawo wallet ɗinka ta zama is safe saboda recovering passphrase ɗinka yana a hannu. Ko yanzu ka goge wallet ɗin, za ka iya dawo da ita nan take. So bayan ka yi wannan, sai ka dawo ka zo nan cikin Dr. X ɗinka. So bayan ka zo cikin Dr. X kamar yadda kake gani, sai ka dawo sai ka zo ka taɓa nan gurin. Sai ka taɓa nan gurin. So bayan ka taɓa nan, za ka jira domin ya buɗe maka. So akwai page da zai kawo ka. Idan ya kawo ka nan, sai ka yo ƙasa, sai ka zo ka taɓa nan gurin. Sai ka zo ka ce start ɗin nan. So nan gurin ka kula. A tsarin Dr. X dole ne ya kasance duka kana mining ɗin da Ice Blockchain suka kawo. Wato Ice Open Network kenan. So dole ne ya kasance kana yin su mining ɗin da suka shafi Sunwaves, Coldplug da kuma irin su Source da kuma CL Cent da sauransu dai gabaki ɗaya, ya kasance project guda shida ne akan Ice, dole ne kana yin su. So ka duba a cikin Telegram channel ɗin mai suna ACTV Africa, in sha Allahu za ka gan shi, ko kuma a cikin group ɗinmu na Aminu Crypto Tech. So wannan sign up ɗin da ka gani, idan already ba ka yin su kwata-kwata ne, sai ka zo ka taɓa nan gurin. Idan kuma kana yin su already, to akwai abin da za ka yi. Me za ka yi? Za ka fita ka zo ka shiga cikin Sunwaves. Bari mu zo mu shiga cikin Sunwaves. Ga shi nan gurin, bari mu zo mu shiga. So idan ka shiga cikin shi, so wannan zan nuna muku in short. Za ku bi su ɗaya bayan ɗaya yadda kuka ga na yi wannan, duka haka za ku yi su. Sai ka zo cikin Sunwaves ɗinka, sai ka zo ka taɓa nan gurin. So idan ka taɓa nan ga setting, sai ka taɓa shi. So idan ka taɓa setting nan gurin, sai ka zo ka taɓa nan gurin. Sai ka zo ka copy wannan, sai ka zo ka copy wannan code ɗin. So idan ka copy shi kamar haka, sai ka yi minimizing, sai ka dawo nan gurin, sai ka zo nan sai ka paste shi. Idan ka paste shi kamar haka, to nan gurin sai ka taɓa wannan mark ɗin nan. So kana cewa mark, kun ga a cikin abu guda shida da zan yi, na yi guda biyu. So shi ma wannan za ka ga sun nuna maka ka je ka ɗauko na coal mining ɗinsu. So idan ka ɗauko shi, shi ma ka gan shi nan gurin. Shi ma za ka shiga kamar haka, kamar yadda na nuna maka a wancan. Shi ma haka za ka zo ka je ka ɗauko shi, ka zo ka sa musu. So don kada bidiyon ya tsawo, zan ɗan tsaida bidiyon sai in gama gaba ɗaya, sai in ci gaba da nuna muku. So bayan ka riga ka sa na Sunwaves, ka sa na Coolplant, ka sa na Cellsend, ka sa na Crypto Miles. So sai ka zo ka taɓa wannan verify ɗin. So bayan ka taɓa, za su tabbatar da eh, gaskiya ne kana yin su. Shi kenan sai su wuce da kai. So za mu jira wannan seconds ɗin ya ƙare. So idan kun duba za ku ga bayan ya gama counting, za ku ga sun ce mun verification passed. So na riga na wuce na kun ga sun ce mun "You have successfully passed your tap to earn verification and you can move to the next step." So abin da suka ce kenan, sai in zo in taɓa wannan continue. So bayan na taɓa continue nan gurin kuma abin da zan yi shine zan taɓa nan. Abin da za ka yi shine suka ce maka ka yi copy na wannan, shine za ka taɓa nan kenan. Sannan sai suka ce maka ka je Twitter, ka je Twitter ka yi posting, sai ka kwafo link ɗin, sai ka zo ka saka nan. Sai mu kwafa, sai in tafi Twitter ɗina, sai in tafi Twitter ɗina. So idan na zo sai in taɓa nan gurin. So idan na taɓa ga wajen post nan. So ba da hoto zan yi ba, kawai zan taɓa posting ne. So idan na taɓa post sai in zo in tura, sai in yi posting ɗinsa. So bayan ya posta ya tafi, ka ga wannan posting ɗin shine nawa. Sai ka zo nan gurin, za ka iya taɓa kan posting ɗin, sai ka zo nan gurin ka taɓa. So idan ka taɓa sai ka copy link ɗin, sai ka minimizing ka dawo cikin nan ɗin, sai ka zo nan sai ka saka wannan link ɗin da ka kwafo, sai ka zo nan ka taɓa wannan mark ɗin. So bayan ka taɓa wannan mark ɗin kun ga ya wuce. So nan kuma abin da suka ce shine za ka taɓa wannan link ɗin, za ka je ka yi following ɗinsu a Twitter. So idan ka yi following haka, gashi na yi following, sai ka koma. So idan ka koma, shi kenan sai ka zo ka taɓa wannan mark ɗin. Shi ma sun mun. So wannan shi ma za ka je ka yi following ɗin ICE. So gashi nan na yi following, sai in koma, sai in zo in taɓa wannan mark ɗin. So shi ma gashi nan sun mun. Nan kuma suka ce in je in yi following wannan wallet ɗin da muka yi downloading. Gata. So idan ka yi ita ma sai ka koma, sai ka zo ka taɓa wannan mark ɗin. So shi ma nan gurin sun ce sai ka je ka yi, sun ce ka yi downloading ɗin X portal. Ita ma sai ka yi.
Sai ka koma, sai ka taɓa wannan mark ɗin. So ita ma wannan sun ce ka je ka yi following ɗinsu, nan ma shi ma sai ka taɓa. So shi ma sai ka koma, sai ka zo ka taɓa wannan mark ɗin. So kana yin haka complete, shi kenan, sai ka zo ka ce verify. Sai ka jira wannan 15 seconds ɗin ya ƙare, sai ka ga abin da za su nuna ma next move. So shi ma bayan ya gama za ku ga gashi nan shi ma sun sake rubuta mu "You have successful passed your X verification and you can move on the next steps." Kun ga akwai saura kenan. So sai mu zo nan gurin mu ce continue. So shi kuma nan na Telegram ne. So shi kuma nan abin da suke buƙata shine ka rubuta Telegram username ɗinka. So Telegram username ɗina shine Aminu Crypto 2. Aminu Crypto 2. So nan kuma sai ka taɓa wannan alamar. So nan kuma sai ka zo ka rubuta musu joining on the Telegram. Shine stay update on the joining official. So nan za ka taɓa ka je ka yi joining. Ka yi joining ɗin Telegram ɗinsu. So shi ma nan ma bayan ka sa username ɗin naka, sai ka je ka yi joining ɗinsu a Telegram su Dr. X ɗin. Nan sai ka yi joining ɗin ICE, Telegram na su ICE. Nan kuma sai ka yi joining ɗin Telegram na su wannan wallet ɗin da muka yi downloading. So bayan ka gama sai ka zo ka taɓa. Amfanin sa Telegram username ɗin shine za su je su duba su gani ka yi joining ɗin da gaske ko ba ka yi ba. Idan ba ka yi ba, sai su yi maka rejecting ɗin KYC ɗinka. So ina fatan kun fahimta. So bari mu gani idan sun yi accepting already, dama ni duk ina ciki. Duk ina ciki tun kafin yau. Na Dr. X ɗin ne dai wanda sai da na fara mining sannan na yi joining ɗin shi. So nan muna jira su tantance. So bayan ka gama, bayan ya nuna maka successful kamar yadda aka saba gani a na baya, to next step nan zai kawo ka. Sai idan ya kawo ka nan gurin, to ka tabbata kana da Coin Market Cap. Kana da Coin Market Cap, sai ka zo ka taɓa ka aje. Ka je ka saka ICE a watchlist ɗinka. Ka saka ICE a watchlist ɗinka. Ya ake saka ICE a watchlist? So yadda ake saka ICE a watchlist shine sai ka zo, ko da yake ba ma dole wai sai ka wani sa ba. So kawai dai ka zo ka nuna musu dai kawai ka cike wannan ƙa'ida, sai ka zo ka taɓa, za su wuce da kai. So nan kuma abin da suke buƙata shine ka je ka yi following ɗin ICE ɗin a CoinGecko. Sai ka je ka yi following ɗinsu. So shi ma za su kawo ka akan ICE, sai ka yi following ɗinsu. Kun san duk wani project da ya kawo token ɗinsa akan CoinGecko ko Coin Market Cap yakan ɗora social media ɗinsa a kai, inda ake comment da sauransu, community ɗinsu kenan. So ba dole sai yayi ba, kawai mu je mu ce musu done mun yi. So mu ce musu done mun yi. So nan gurin sun ce mu je muyi comment on CoinGecko. So dole ne mu je muyi comment, ma'ana akan community ɗinsu. So ma'ana sai mu je mu ce wani abu kenan. So abin da za ka yi shine nan za ka zo ka shiga. Nan ɗin nan za ka zo ka shiga. So idan ka zo ka shiga nan gurin, sai ka zo nan ka yi rubutu. So ni dai na gagara yadda zan yi nawa saboda na yi posting ɗin na ƙi gani na. To kawai na kwafo dai posting ɗin wani kawai in sa musu dai in wuce gurin na kwafo. Ban san ko za su wuce da ni ba. Sai in taɓa mark. So nan na taɓa mark kawai sai in zo in ce continue nan gurin. So sai na jira wannan second 15 ɗin ya wuce domin sai verify. Wato KYC ɗin nasu gaskiya akwai wahala, akwai wahala, akwai wahala. So ga nan kun gani sun ce na riga da na wuce successful, sai in ce continue. So 'yan uwa, yanzu kun ga sun ce mun na riga da na kammala. So yanzu na cancanci a bani token ɗinsu. So amma sai na saka wallet. So me zan yi a nan gurin? Sai na dawo nan. Idan na dawo nan gurin sai na zo sai na taɓa nan saman nan. Idan na taɓa, so a nan gurin zan ga wallet. Kun san abin da ya sa ban ga wallet ɗin ba?
Saboda ban riga na gama completing registration ɗin wannan ba. Kun san na gaya muku idan ka shigo nan ka taɓa nan, ga wani passphrase nan da za su baka, ka rubuta shi a paper sai ka taɓa nan. Idan ka taɓa nan gurin, to wannan gabaki ɗaya za su nemi ka sa shi a nan gurin. Ka fahimta? Za ka nemi ka sa shi a nan gurin. So bayan ka sa shi ka kammala, kun san dai yadda ake verify ɗin wallet kamar irin su Tonkeeper, su Phantom Wallet da dai sauran decentralized wallet dai kun sani. So idan kai shine za su baka wannan address ɗin, a nan gurin za ka gan shi. Za su baka shi a nan. So idan ba ka yi ba, ba za su baka. Kun gani na taɓa su bani wallet address, sun ce sai na yi backup ɗin nan. To kai ma sai ka yi backup ɗin ko za su baka. So idan sun baka ɗin, nan ɗin za ka zo ka saka shi. So nan ɗin za ka zo ka saka shi idan sun baka. So idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku taimaka ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku zaɓi all dai, sannan ku ɗora bidiyo a sanar da ku. Bisalam.